To, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na ji daɗi da kai mu wannan tambaya a wannan wuri. Ina so in tabbatar muku da cewar ni tushe ne na jam'iyyar PDP a jihar Katsina. Ina ganin yanzu babu mutane uku a cikin jam'iyyar PDP har yanzu waɗanda za ka kira ka ce su ne ginshiƙi na kafa ita jam'iyyar PDP a jihar Katsina da za ka kira wasu ka kira sunana ba. Da ni aka riƙa mite-mite tun 1998 har inda aka kawo nan. Ni ina ɗaya daga cikin mutanen da tun ma kama a kafa jam'iyyar PDP, tun ana ƙungiyoyi-ƙungiyoyi, wanda da ni aka dinga fafutuka tun ina a student wing na ƙungiyar manoma, watan ɗalibai na masu na ƙungiyar manoma, har muka zo muka zama youth wing bayan mun gama ɗalibci kenan, har muka zo Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya kawo mu yanzu ana kira mu da cikin jam'iyya. So mun gode ma Allah. Magana shi da ma in wani shugabanmu mai suna Major General Shehu Musa Yar'adua, wanda mun bi shi lokacin da yake siyasa, kuma ya koya mana abubuwa da dama. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya koya mana shine idan ka tabbata kaza ba daidai ba ne ba, to kada ka sake ka bari a yi ba daidai ba, in dai kana iya hanawa. To wannan ya yi daidai da koyarwa da addinin Musulunci ya mana. Addinin Musulunci ya koya mana abin da ba daidai ba, ko dai ka gyara shi da hannunka, ko ka gyara shi da bakinka, ko kuma in baka iyawa ka gyara da zuciya. To Allah ya kawo mu lokacin da muke iya gyarawa da abubuwa guda biyu ko duka uku. Mu gyara a zuciyar mu tabbata wannan ba daidai ba ne, mu zama convince ba daidai ba ne, sannan mu zo mu gyara da bakinmu, mu gaya wa mutane kaza da kaza da kaza aka ba daidai ba ne, ya kamata a yi a gyara. Sannan mu gyara da hannuwanmu, shine mu yi abin da muke iya yi kamar yadda muka yi ta yin abin da muke iya yi. To Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya kawo ƙarshen abun nan. Jama'a sun san Muttaka ba ƙoƙari yake kashe jam'iyyar PDP ba, ba kwangila aka bashi ba kamar yadda wasu ke faɗi na lalata abin da shi ya gina na jam'iyyar PDP. Yana so ne kawai ya yi ya jawo hankalin al'umma a yi abin da ke daidai. To kuma Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya kawo ni daidai gaɓai da muka jawo hankalin al'umma, jama'a kuma suka gane Allah ya hidda mu daga cikin wancan zargin. Na farko shine muka yi ta cewa ba a yi daidai ba, muka rubuta, muka yi magana, muka shiga nan, muka shiga can, muka tashi, mu ne Abuja, mu ne Kano, mu ne Lagos, mu ne ko'ina, mu ne bugawa a jarida cewa ba daidai aka yi ba, mu ne bi local government by local government, ward by ward, na cewa ba daidai aka yi ba, a zo a gyara. Duk shine suka ja mu wancan magana. Sai gashi kotu ta zo ƙarshe ta ce eh, ba daidai aka yi ba, a gyara. Kan hanyar kotu na a gyara, ta ce tun da ba daidai aka yi ba, tun ita kotu dama ita ce babban gidan bankashi, tun da ba daidai aka yi ba da farko, na kashe wancan abin, a je a yi daidai kamar yadda tsarin mulkin jam'iyya ya ba da, kamar yadda guideline ɗin jam'iyya na zaɓe ya ba da, kamar yadda constitution tsarin mulkin Najeriya ya ba da. Kaga kotu ta ce wannan ba daidai ba ne. Kaga kotu ta yi vindicating Muttaka da mutanen da ke goyon bayan Muttaka. Sai na biyu, ita kanta jam'iyya daga baya yanzu sai ta ce to eh, mun ne da ba daidai muka yi ba, ku zo a zanna a gyara a yi daidai. Su kaga duk mai zagin Muttaka kan wani abu na cewa Muttaka na cewa ba daidai aka yi ba, yanzu ya gani ita kanta jam'iyyar ta yarda cewa ba daidai aka yi ba, har ta yarda mu nan masu cewa a gyara ya kamata a gyara, mu hiddo da mutum biyar waɗanda za a zanna da wancan ɓangare a daidaita a nuna a yi mashi a gyara ɗin, a yi shi yadda ya kamata, yadda tsarin mulkin jam'iyya da kuma guideline ɗin jam'iyya ya gabatar. To kaga wannan ya nuna maka cewar an Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya yi vindicating Muttaka, ya hidda shi daga zargi, ya hidda shi kuma daga ci gaban zagi.
Waɗanda ke kallon kamar ana toshe musu wata hanya ta samun wani abu ko kuma ta yin wani abu. Shi abin da ba daidai ba ne ba ba daidai ba ne. Kuma yana yiwuwa kana iya ka yi abin da ba daidai ba yanzu Allah ya baka nasara ka yi ba daidai ba kuma ya zanna. Amma daga ƙarshe sai Allah ya punishing ɗinka. Saboda ai duk dai ana yin ba daidai ba ne saboda ana ƙoƙarin a samu mulki ne ko wani abu irin wannan. To sai Allah ya hana ka mulkin saboda wancan ba daidai da kai ba. Ba ka iya sanin yadda abin nan yake, kuma kowa ya san ba daidai aka yi ba. Ba ma sai ka mace wani ba, saboda ba an ce a yi zaɓe, ka rubuta sunayen mutane, ai kaga ba daidai kai ba. Kuma da ka tashi rubuta mutane sunayen mutanen da consensus aka samu, duk wanda ke cikin jam'iyyar PDP ya zo ya yarda da ai kaza, to shine ake cewa consensus a cikin guideline, a cikin kuma constitution ɗin PDP. Amma sai ka ware wasu ka ce a'a, mu ba za mu yi da ku ba, don haka kawai ku tafi, mu kawai mu za mu yi abin mu mu da kanmu. To kaga ba daidai ba ne ba wannan. Kuma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimake mu mun gane ba daidai ba ne. So kamar yadda addinin musulunci ya koya mana, kamar ni da na ta ƙoƙarin in jawo hankalin mutane a yi daidai, addinin musulunci ya koya mana idan ka kawo wata gaba kowa ya gane cewa ba daidai aka yi ba, to kai ka kawo ƙarshen hidimarka. Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da ya zo last sermon, da Hausa in ce huɗu bashi ta ƙarshe, huɗu bashi ta ƙarshe ya faɗa ya ce yanzu malamai suka gaya mana cewa ya yi perfecting religion, addinin musulunci ya cika, ya kammala, komai ya yi.
Huɗu ba. Huɗubar ƙarshe.
To mu yanzu a wannan fafutukai Muttaka ya kammala aikin shi na fafutuka, tunda har Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa an kafa mutane biyar waɗanda za su ci gaba da fafutukai waccan har a daidaita a zo a yi daidai. To ni na kammala aiki na na fafutuka wannan ɓangaren dai, sai kuma in je in kama yin wasu abubuwan. Wannan shine.
To yanzu kenan ranka daɗe, kenan ba za ka ƙara sa baki ba a cikin al'amuran da suka shafi jam'iyya ga yanzu?
A'a, ba zan ƙara sa baki abin da ya shafi al'umuran jam'iyya ba, a'a, ba haka ba ne. Ba zan ƙara sa baki ba dai akan ita wannan fafutuka, tunda an riga an kafa mutum biyar, in ne musu shishigi ne musu. So ni na riga na gama nawu, na jawo hankalin mutanen jihar Katsina gaba ɗaya, da ɗan jam'iyyar PDP da wanda ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne, ya gane an yadda an yi ba daidai ba. Kuma da ni iya ka guri na kenan, a yi a gyara rashin daidai. To kuma an yadda za a gyara har an kafa mutum biyar. To kaga abu ya koma kenan, kallo ya tashi da kaina ya koma kan su waɗannan mutane biyar. Ina tabbatar mu da cewa lokacin da za a kafa mutane biyar ɗin nan, a da kullum in za mu yi mitin shugabannin da muke cewa na a gyara, mutum ɗaya ɗaya muke kira daga kowace local government. To wannan lokacin sai muka kira mutum biyu biyu, kaga ya kama mutum 64 kenan ƙananan hukumomi gaba ɗaya dai wajen mutum 70 zuwa 80 suka zanna kuma suka zaɓi mutane biyar ɗin da za su je su gyara. So kaga abu ya koma kan waɗannan mutane biyar. Ni dai kan wannan dabarwai ni na kawo ƙarshe. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya fidda ni daga zargi.
To ina batun raɗe-raɗi da ake ta yi. A yanzu dai yadda ka nuna mana har yanzu kai ɗan jam'iyyar PDP ne. Ba kamar yadda muke ta jin raɗe-raɗi cewa wai an dakatar da kai, an kore ka daga jam'iyya, ko mutane an sanya su cikin duhu, da yawa mutane ba su san wane matsayi ake ba.
Hatta mutu. Watan issue ɗin nan yana da abun nan. Ni ina cikin jam'iyyar PDP har ita jam'iyyar ta mutu ko kuma ni in mutu. Ina so in faɗa ma jama'a da kai wanda ke tambayan cewa ita dambarwai irin wannan abun ai duk ƙoƙarin a gyara ai gaskiyan ne ya sa har aka ce an koruwa ne ko kuma an mawa ne kaza. Ni ban ga laifinsu ba. Misali abin da ya sa ban ga laifinsu ba, nake gaya mutane kowa ya zo yin magana ce a'a, yanzu kai da mutane aka kai su kotu, a kotu ta ce musu sun kore su daga kotu, kawai kai kana tsammanin kawai za su riƙe hannu haka sai haka shikenan abu ya tafi, shikenan an kore su daga kotu. Ai su ma sai sun ta taɓurza, ko da ta taɓurzai ba ta bisa ka'ida, ba ta bisa doka, sai sun yi ta taɓurza saboda su ma a ce su ne. To idan kuma suka ce misali yanzu aka ce an kori waɗanda, idan misali yanzu aka ce an kori waɗanda suka kai ƙara a kotu, su aka ce an kora.
To wa san su? Ai ba wanda ya san su. To the only way da zai kawo magana shine a ce an kori wanda aka sani, ko da ba daidai ba ne. Tsaidawa ko kora ko meye duka ba daidai ba ne, ba kuma is invalid, is null and void. Ba wani abun da, because ba alkali bai cewa na hana ka kai kaza ka koma kai kaza. Kaga wannan shi kan shi ma kamar raina hankalin kotu ne ko wayan kotu. Baccin ka fito ka ce ai mu mun tafi appeal, mun ɗaga ƙara, kuma sai a cikin nan sai ka ƙara ce ka cire ka ce ka yi wani aikin wanda aka riga aka ci daka. So wannan tsakanin su ne da alƙali can za su san yadda za su yi da wannan. Amma ina tabbatar maka na yadda da su 100% cewa akwai every action yana son reaction. Watan kotu ta ce mun sallame ku, su ma mun ce mu ma mun sallame wasu. So it's action and reaction. Tun da muke jam'iyyar PDP, sallama ko dakatarwa, ni dai wanda nake iya tunawa guda uku na sani. Sallama ko dakatarwa wanda nake iya tunawa guda uku na sani, wadda ta yi tasiri, wadda aka yi ma Yakubu Lado lokacin da aka zarge shi da cewa ya sa yaran shi sun jefi Ibrahim Shehu Shema a wurin taron jam'iyyar PDP a Abuja. A lokacin Alhaji Ibrahim Mai Jama'a shine zonal chairman na jam'iyyar PDP a Funtuwa zone. Ya goma gefe ya ce ya kore shi daga cikin jam'iyyar PDP saboda ya wulaƙanta gwamna. A wannan shine wanda nake iya tunawa. Ɗaya kenan. Sai mutane su Malam Kabir Mai Daruda, waɗanda suke shune shugabannin jam'iyyar PDP a jihar Katsina, su kuma suka koma daga gefe suna goyon bayan, I mean, cewa Ibrahim Mai Jama'a bai bi ka'ida wurin yin wancan aiki ba, don haka shi ma an tsaida shi daga cikin jam'iyyar PDP. To waɗannan su ne abu da muka sani guda biyu waɗanda aka fara da su na korar jam'iyyar PDP. Wancan tsaidawa da suka ce sun ma Ibrahim Mai Jama'a shine ummul aba'isin da ya sa aka kore su ma dukkan su baki da aka ce ai lokacin ku yayi, kawai ku tafi. Aka kawo takarda daga Abuja da komai da komai da waye. A lokacin shi gwamna Ibrahim Shehu Shema yana gwamna, sai ya lura a ya ina gwamna amma ku shugabannin jam'iyya ba ku goyon bayana, to in kun san wata na fi ku sanin wata. Sai ya tafi sama ya kawo takarda, aka kore su gaba ɗayansu, aka ce an sallame su. To wannan shine koruna guda biyu ko guda uku waɗanda ni na sani waɗanda aka fara yi a cikin jam'iyyar PDP. Kwana-kwanan nan bayan ba a da gwamnati an kori wani, koko an dakatar da wani tafidin Kankiya wanda ake ce ma Kafin Soli, Alhaji Audu Kafin Soli, aka dakatar da shi. Nan ina nan ofis suka zo ka ce mana ai an dakatar da Alhaji Audu Kafin Soli daga jam'iyyar PDP kawai saboda ya ce bai yarda da shugabancin jam'iyyar PDP ba. A zo a gyara. Suna yana son a zo a yi suna mishin mi za a yi. Sai in ce musu to ai dakatar da kai da aka yi is not, ba a yi shi ba ne kan ka'ida. Therefore kai ma ka je kai abin da ba ka'ida ba. Suka ce meye abin da ba ka'ida ba? Aka lissafa musu sunayen mutane, ce action dama yana warranting reaction. So ku je kuma ku koro su, ku ce kun koro su daga cikin jam'iyyar PDP. Haka kuma aka yi. Suka je suka shirya za su koro su, amma dai abin bai tabbata ba. Aka kirawo su, aka daidaita da su, aka abin gannan da wannan. So abin da nake ƙoƙarin nuna a nan shine duk lokaci ita siyasa dama ta haka ta kada. Akwai always akwai dambarwa, akwai kuma action and reaction. Mutum ko da kada shi aka yi a primaries, sai ka ji ya ce a'a, na fita na koma wata jam'iyya, ko kuma an ba daidai ba, ko wani abu irin wannan. So it's just reaction to wannan kadawar da aka yi mashi. And ni I don't blame them. Ba ni ba su yi min wani laifi ba na cewa an dakatar da Muttaka. Abin da suke kallo ya su Muttaka za su goyi bayan wasu su kai ƙara kotu har a ce an kore su. To mu kuma ba wani abu ba ne ba. Takardunmu suna nan gaba ɗaya, mun rubuta, mun rubuta, mun karanta, mun rubuta, mun karanta, mun buga a jarida, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ba daidai ake ba. Duk wanda ba aka yi ma ba daidai ba sai kawai ya tsinne ya shiru a mai ba daidai ba. Alal misali, wanda suka ƙara kotu ɗin nan, wasu sun kashe kuɗinsu 250,000.
300, 500 sun sai form, an hana sai takara. Shi kenan kawai sai haka. Shi ma he was reacting to hana shi takara. So haka rayuwar duniya take. Action always begets reaction. It may not necessarily be equal and opposite kamar da law of motion ta Newton ta ce, amma dai action and reaction ne. Yes, wannan shine magana a sinkake game da magana cewa ko an tsaida ka ko an kore ka.
To ranka daɗe, kamar yadda ka faɗi tun farko, wasu sun yi zargi kamar wasu daga cikin mutanen jam'iyyar waɗanda suke ganin an taɓa su, har suka yi zargin cewa kwangila ce aka baka. To akwai wasu abubuwa da ke faruwa waɗanda akwai mutane waɗanda su ma ba su da masaniya, sai dai a je a cusa musu wani abu a zukatansu, kuma sai su rinka tunanin cewa hakan ƙila gaskiya ne. Ana ganin kana yin wasu aikace-aikace tare da gwamnatin jiha. Shin to me ya jawo haka? Shin kishi ne na ciyar da don cewa kana son jihar Katsina ta ci gaba shi yasa?
Watan abun na bani mamaki. Ni ina mamaki, yanzu in ba jihar Katsina za a iya jam'iyyar PDP ko a jam'iyyar APC ko a jam'iyyar APGA ko a jam'iyyar wani abu? Shin idan ba jihar Katsina ita kanta kana iya mulki? Yanzu misali, yanzu abubuwan da suke ta faruwa, idan aka bar su suka ta faruwa, jihar Katsina ta koma wani abu ko theater abu ko wani abu, kai kana ma iya mulki? Kai ka masa abin da ke akwai? To duk wanda ke tunanin shi kawai ya mulki, ya shugabanci, wallahi baya ƙauna al'umma. Ni a ganina, in bacin wannan corona da ta ratsa, programs ina da na taho da su na sa a kaina nake son in jihar Katsina, da yanzu sun fara manifesting ko yanzu sun fara. Alal misali, bari in gaya maka, na yi sa duka al'amarin da muke a jihar Katsina gaba ɗayan shi na education tukun a fara ta kan shi. Mun yi create library. Gwamnatin jihar Katsina ta taimaka mun ka library. Da library mu nan muka gina shi, amma ba mu da kuɗin da za mu yi subscribing for databases, wata inda za ka iya samun materials, sai dai kawai muka sa su a wurin. Amma gwamnatin jihar Katsina ta taimaka aka yi subscribing to databases. Gwamnatin jihar Katsina ta taimaka aka sai littattafai, aka sai articles, aka sai waye, duka aka ɗora a library nan. Library ne na bisa yanar gizo wanda ke da materials sun yi miliyan 5. Kuma ni ina iya wannan abun, sai kawai in bashe ta dan ba jam'iyyar take mulki ba. Abin da na kawo lokacin jam'iyyar ta na mulki, wanda nike da ƙarfi in yi da kaina, ba na son kowa taimaka mani, billahi ya yi 30. Amma jam'iyyar tawo da ke mulki ta hana yi. Sai ga jam'iyyar ta yadda wani na mulki, ko Fir'auna ne, in dai ba ya aikin saɓan Allah ba ne, ya ce mani na yadda da ai kaza, mutanen jihar Katsina su amfana, wallahi zan yi shi. Wannan kenan. Bacin library, mun yi Go Teacher app, wanda programs ne na yadda malami zai taimaka ma kanshi, classroom management, sababbin abubuwa suna a wurin ga teaching skills, dukkan wani abu da ka sani wanda malami kila bai taba sanin ma akwai shi a rayuwa ba. Muka ɗauko su daga wurare daban-daban, daga MIT, daga Harvard University, daga so many places, muka ɗora su a wurin. Zaman da ke education kenan. In dinga lissafa maka sai in ga maka abin da yanzu muna da classes waɗanda muka sa on the internet, daga class 4 na primary har class 6 na secondary school ko SS3, har wanda za a gama. Muna da azuzuwa wanda yaro ko ya yi missing classes ɗin shi a makaranta, in ya shiga ajin, misali accounting yake yi, yana iya ɗauka course na accounting ya tsaya, malami ne zai gani physically yana koya mashi, zai learn ya kuma solving problems, ya in yana tambaya ya yi tambaya da sauran irin wannan. Cikin shekara ɗaya da rabi duk muka yi wannan abubuwan. Other states roƙon mu suke, don Allah ku taimaka mu yi wannan. Yanzu kawai sai wani ya ce mini a'a, wai kana da wata jam'iyya kana kada ka yi. Health, a magana kiwon lafiya, shi ma muna nan muna gina PLBC Health Clinics Online, wanda muke so mu sa masu PLBC Pro Health, sunan abin gan kenan. Asibitoci ne, yanzu haka muna da likitoci wanda suka za shiga cikin asibitin 120, kuma daga ko'ina na duniya. So muke sai mun tara likita a cikin asibitin 3,000. Muna ta abin gan likita 3,000 a cikin asibiti. Babu inda za ka je yanzu A jihar Katsina ko a wata jiha ka samu likita 3,000 zanne yana yin aiki for 'yan ƙasa. Ita wannan PLBC Pro Health, gurinmu da ita shine, na taɓa zuwa in je FMC, Federal Medical Center, na iske OPD cike da mutane. Mutanen da na iske sun 120, amma likita biyu ne kawai ke consulting a lokacin da na je. Now kawai sai abu ya zumta, ah, wa me zai hana mu yi asibiti online? Because ita asibiti online kawai kowane likita duk duniya, kowane likita mun neme ya taimaka, kuma da yawa sun yi, wanda daga Germany, wanda kaza kaza da sauransu. The only thing da za ka yi shine muna roƙon likita ya bamu cikin sati awa 2 kyauta ba tare da mun biya shi ba. Awa 2 na ya taimaka mutane. Mutane za su hau online, da sun ga likita online they can just get in touch with him da wayarsu su yi mashi magana, ga kaza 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 ke damuna. In abun a lab ne a yi test, zai ce je ka yi test a lab ka turo mani a wannan kaza kaza. Nan za ka buɗe file ɗinka, nan za ka yi komi da komi, nan za ka samu consultant, nan za consultant manya-manya na duniya. So sai ina da tunanin, ina da ƙwaƙwalwa, ina da ilimi yadda wani abun, sai kawai in ƙi dan gwamnatin APC ce. A'a, ni ba haka nake siyasa ta ba. Ni siyasa ta taimakon al'umma ce, kuma insha Allah zan yi yadda zan yi in taimaka ma al'ummata. In kuma Allah ya so da ni ba na ganin abu bai yiwa. Ni ina ganin cikin hukuncin Allah babu abin da bai iya yiwa, sai abin da addinin kai hana ka yi ko kuma abin da baka so ka yi. Shine dalilin da yasa muka ɗauko abubuwan da muke yi muna yi. Duk wanda zai taimaka mu, fine. Gwamnati, fine, mun gode ma gwamnati ta shigo tana taimaka. Allah ya ƙara musu ƙarin gwiwa su taimaka mu kai inda muke so mu kai. Duk wanda ke so ya taimaka, taimaka. Gashi yanzu za mu hita, za mu fara kamar yadda muka yi book drive. Ai nan kowa ya san yadda muka yi book drive. Da muka ce jama'a ku kawo littattafai mu raba ma yara. Sai ga littafi 8,000 cikin shekara ɗaya. Shekara mai zuwa muka ƙara samun littafi 6,000 da wani abu. Kaga cikin shekara 2 mun samu littafi 15,000. Mun duk aka rarraba ma yara a ƙauye, a daji, a waye. But ba za mu iya mu ci gaba da samun littafi 15,000 kowane lokaci ba. Idan muka sa shi on the internet, muna iya samun littafi miliyan 5 kamar yadda muke da su yanzu, wanda daga yaran primary school har yaran da suke, har mutanen da suke yin PhDs da post PhDs level ma suna iya amfani da wannan abun. So mu kamar yadda na ce, siyasar mu ta taimakon al'umma ce, ba siyasar neman mulki ba ce. Mulki Allah ke ba da shi, in ya ba kawo mu alhamdulillah, in bai kawo mu ba alhamdulillah. Abin da muka samu ya isa, sai mu ta yin hidimu har Allah ya ɗauki ranmu, shi ne kawai.